Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Hausawa na cewa kyan alƙawari cikawa. A bidiyon da na yi na baya na abin da shafi tsaro na account ɗinka na social media, na yi alƙawarin yadda ake saita two factor authentication a bidiyon da zan yi nan gaba. To insha Allahu ga shi yadda za ka saita shi. Amma kafin nan akwai wasu abubuwa da ya kamata ka sani muhimmai da har yasa ake saita two factor authentication, wato sanya tsaro mataki-mataki akan account ɗinka sabida a guji samun matsala. Misali, ka gama shan wahala ka raini account ɗinka na Facebook ko kuma Twitter ko kuma wani account da kake amfani da shi irin su LinkedIn akan social media, kuma ka samu followers da yawa, wataƙila ma kana iya karɓan talallaka da kuma kana samun wato haɗin gwiwa, collaboration. Kawai sai ka waye gari a ce an ƙwace wannan account ɗin, ya za ka ji? Ka ga ai abin da ciwo. Ko kuma kana amfani da application ɗinka na banki, akwai kuɗaɗe a account ɗinka da na mutane, kawai sai ka waye gari cewa an samu an shiga account ɗinka ta hanyar amfani da application naka kuma an kwashi kuɗi ko kuɗin mutane. Ka ga an sa ka a cikin matsala. A don haka shi two factor authentication, wato a taƙaice gabaki ɗaya, ba wai ya taƙaita ne akan iya social media account kaɗai ba, hatta account ɗinka na banki, tunda kana amfani da application kuma kana amfani da wato internet, wato internet banking kenan. A don haka yau zan mana shi a aikace yadda ake saita two factor authentication, ka yi amfani da shi wajen samarwa da account ɗinka tsaro ta yadda ba wanda zai iya maka kutse. Kuma da zarar wani ya samu ko password ɗinka ne ya iya buɗe account ɗinka, to ba zai iya shiga ya wani abu ba ko kuma ya canza maka wani abu, saboda za ka samu saƙo cewa ana ƙoƙarin a yi maka hacking account ɗinka. Kai kuma daga nan sai ka ɗauki mataki sai ka dakatar da shi. To mu kalli bidiyon kamar yadda yake, yadda za ka saita shi a cikin sauƙi kuma a taƙaice.
Idan muna kallo, ga yadda ake saita two factor authentication ko kuma two step verification idan kana amfani da application na WhatsApp. Da farko gashi nan inda muke gani ga WhatsApp application, idan muka buɗe shi zai buɗe mana kamar haka. Gashi can daga can sama hannun dama waɗannan ɗigon guda uku, sai mu danna shi zai buɗe. Sai mu zo ƙasa inda aka sa settings ɗin nan, sai mu danna. Sai mu zo inda aka sa account, gashi nan da hoton makulli, security notifications, change number, sai ka taɓa shi. Sai mu zo gashi nan na huɗu inda aka sa two step verification, sai mu taɓa shi. Gashi kun ga ya sa turn off. Abin da ya sa turn off saboda na riga na kunna nawa. So idan kana so ka kunna naka sai ka zo nan wurin sai ka danna. Idan ka danna zai buɗe maka kamar haka. Gashi nan kun ga ya sa ƙasa turn on. To idan dai kai ne zuwanka na farko ne wannan, kawai za ka ga ya sa maka turn on, sai ka danna turn on ɗin na ƙasa haka. Sai ka sa password ɗin da kake so. Bari mu sa wannan misali. Sai ka ƙara maimaita shi. Sai save. Shikenan, pin set. To yanzu kun ga yanzu ya sa turn off saboda ka riga ka saita shi. To wannan shine yadda ake saita two step verification ko kuma ka saita two factor authentication idan kana amfani da WhatsApp ɗinka.